Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Salamu alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa MUK TV channel. A yau muna ɗauke da shirinku mai farin jinin nan, sirrin ma'aurata kashi na uku. Kafin nan, danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Yau muna tare da malamai manya-manya guda biyu daga Najeriya wanda za su ma mata bayani sirrin zaman aure da yadda ake gyara zaman aure. Jama'a, mu ci gaba da ji.
Mijinki ko ya zama ɗan baɗau ɗan baɗa yaɗi, yafe mai, yana cutar ki ko yi haƙuri. Wata rana ina Kamaru ina lakca. Na ɗauko cewa mace yi haƙuri da baƙin cikin ɗa namiji. Mai da shi man shafawa ki, ko da yana zagin mahaifiyarki da mahaifinki. Aure kike yi, ibadar Allah. Sai ta fashe da kuka. Ta ce, "Malama, ya cuce ni." Na ce ya fe masa. Wallahi tunda na fara wa'azin na, idan na kalli matar sai idanuna su cika da hawaye. Kuka take har sai da aka gama. Ina ta ƙoƙari, na ce a damƙo min ita, kar a bari ta tafi sai na tambaye ta menene bakin cikin da take ma wannan kuka. Ga dai gara basa ina badawa, aiwa miji kaza, aiwa miji kaza, aiwa miji kaza. Ce, "Malama, ba kowane namiji ake wa a ci nasara ba." Na ce yi haƙuri, ci gaba da yi masa koda ba za a ci nasara ba, nasara tana wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a samu haƙuri da cin ba za a samu cin nasara ba har sai ka kasance mai haƙuri a rayuwarka. Ci malama, na ɗauki alƙawali ba zan taɓa kyautata masa ba. Malama, yana bin mata, yana shaye-shaye, yana duka na, yana zagin iyayena, babu ci, babu sha, ba kuɗin makarantar yara, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Kullum shine gidan wannan farka, shine kaza, shine kaza. Na rufe malama dan na zama mace ta gari. Gashi kuma kina ƙara ƙarfafa in zauna cikin wannan bala'in da masifa. Na ce je ki haƙuri malama ta. Ki roƙi Allah ya shirye shi. Idan ba zai shirye shi ba, Allah zai san yadda zai da shi. Ko ya mutu da wuri, ko ya sake ki, sai kuma Allah ya baki wanda zai baki so ya kuma baki ƙauna. Mu yi haƙuri matan aure. Billahi duk matar da take cikin kunci ta koma ma Allah. Kar ki kuskura ki cuci mijinki. Kar ki kuskura ki shirka. Kar ki kuskura ki kauce wa hanya saboda azabar ɗa namiji, jarrabawa ce. Allah ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ban halicci mutuwa da rayuwa ba face sai ta zama jarrabawa akan bawa dan na ga ya zai gyara aikinsa. Yi haƙuri, ba dan Allah bai son ki ya ɗauke ki ya kai ki gidan shi ba. Yi haƙuri, ki cije, ki daure, ki taune, ki haɗiye, ki yafe. Wallahi idan kika yaka sai Allah ya miki rahama. Abin da nake kira gare ku, kar ku zama gafulallu rafkanannu masu ɗora hannu ku ce a muku. Duk yadda kika kasance da ɗa namiji, koyi sana'a. Ki koyi sana'ar da za ta baki kuɗi. A cikin kuɗin nan za ki masa farfesun kifi, ki masa na kan rago, ki masa na kayan ciki, ki na nama, ki na kaji, ki na zabi, ki na agwagwa. Ke wata rana har na ɗawisun Allah ya ɗaukaka darajar kasuwanci ki sai ki masa. Ki kai shi Maka, ki mai haji, ki mai umra. Mijinki ne. Mijinki ne, kuma duk abin da zai miki, idan ya dake ki yau, kar ki ƙara bari gobe ya dake ki. Kwanakin baya bidiyo na ya kyawa da na ce idan mijinki ya mare ki, ki ce masa "I love you." Da girman kujerarka, baka buge ni dan kiyayya ba sai dan soyayya. Mai gida, me nayi? Ka faɗa mini sai na gyara. Ai uwa bata da gidanta ba ko dan ba ta son shi, sai dan tana son shi. Ku kabbara wa Allah. Da yawa sun fassara ni, wasu su ce ba ta da aure, wasu su ce ai mijinta kaza, wasu su ce kaza, ba su sani ba. Ni tun da na yi aure ban taɓa rabuwa ba, shekara 12 aka ɗaura min aure, kuma har yau mijina mijina ne. ‘Ya'yana tara. Malama, idan mijinki ya kuskure da ke ki yau, gobe ba zai sake dukan ki ba. Wallahi da kin kasance mace ta gari ba za a dake ki ba. Ba za a daki mace ta gari ba sai ‘yar baɗau, ‘yar baɗa yaɗi. Wadda bata san darajar uwa da ta haife ta ba, balle ta san darajar uwan mijinta. Wata uwar miji take cutarwa, wata ‘ya'ya aka mutu aka bar mata take cutar da su, wata mijin da kansa take cutarwa. Idan ya fusata zai dake ta, duk da Allah bai ɗora masa ya dake tan ba. Amma me ya kamata ki ke ce za ki gyara halayyaki, ki zama ta gari. Ran da miji ya ɗauki hannu ya mare ni, gaskiya nake faɗa muku, yana mari na zan ce masa "I love you." Dan na san wannan dukan na soyayya ne, kuma wallahi sai ya shafi wurin ya bashi haƙuri. Wallahi sai ya shafe shi ya bashi haƙuri. Wannan hukuncin ba Haka yake ko baka ba? Sai na gyara. Ka mare ni yau, zan tashi in yi nafila raka'a biyu in ce, "Allah, ka ga ya mare ni. Allah, ban kawo shi ba dan ya cutu, sai dan me? Ka shirye shi da gare ni, ko da ban raye ko wata mace a hanya kar ya ƙara ɗora mata hannu, domin Allah kai ka halicci fuska mai daraja ce." In ce, "Ya Ubangiji Allah, ka sanya masa nadama kuma ka sa ya dawo da kanshi a wurina, ya Ubangiji na." Yana kasuwa sai ya ɗauki wasiƙa ya tura masa: "Amincin Allah ya tabbata gare ka, Allah ya taimake ka, Allah ya kare man kai, baka mare ni dan kiyayya ba sai dan soyayya. I love you mai gida, ina son ka, ina ƙaunar ka a cikin makwallatan maƙogoron ƙoƙon zuciyar rayuwata." Yana batun ya zo ya iske gida kin yi fushi, kina so zaki je gida ki faɗa, ki masa girki kala kala, sai ya dawo gida. Lokacin da kika san cewa duk wasu kayan aikinsa kin ɗaga su sama, sai ki fara. In ya ce lafiya, sai ki ce, "Marin nan da kai min ne sai na ji wurin yana min zafi, haƙori na ma ya kumbura." Ki fara shagwaba, kina rassana masa kuka. Dole sai ya ɗau mataki. Daga ranar ba zai sake marin ki ba, malamata. Ai matan da suke bari ake dukan su shashashin mata ne. Ke ce ya kamata ki rinƙa yi masa marin daɗi. Yawa kin dai gane wurin da ake yin sa. To.
Sa'an bayan nan kuma idan mace ta samu wannan ciwo na infection, so tarin yawa akwai mutanen da ba su da ilimi game da wannan ciwon, sai a gaya mata abubuwan da za ta riƙa hada, misali kamar a ce mata su hulba. To abin da ya kamata mu sani game da hulban nan, hulba shi shi kaɗansa, idan har mace tana yawaita tsarki da shi shi kaɗansa, to gaskiyan al'amari buɗe mace yake. In dai har za a yi tsarki da hulba, ya kamata ana haɗa shi da wani abu ne da zai rage masa ƙarfi domin ya ratsa jikin mace. Amma in ba haka ba, hulba da shi ake amfani inda mace tana da ciki kaman wata 8 ko ya haura 8 haka, lokacin da ta shiga kaman watan haihuwanta haka, abin da ya kamata a yi shine ana haɗa wannan hulba din a tafasa shi da na'ana, mint leaves kenan, ruwan tana sitz bath da shi, wata yana buɗe pelvics. So tarewa in kika je asibiti idan kina da ciki, zaki ga ana cewa za a miki pelvic assessment. To hulba yana daga cikin abin da yake buɗe ya mace in dai ana tsarki da shi haka directly. To gaskiyan al'amari kuma tsarki kawai, in dai har infection ya kama mace, a ce a'a ki haɗa tafannuwa, a'a bagaruwa, a'a lalle, a'a magarya, a'a wa ki tsarki da shi. To gaskiyan al'amari in dai har tsarki ne kawai a ce zaki, wallahi yana komawa ciki ya samu wuri ya zauna. Akwai magunguna da yawa da ya kamata a riƙa amfani da shi, sai kin sha tukunna ya wanke mara kafin ki sit bath da shi. Sa'annan idan mace tana da kishiyoyi, ko uku ne ko biyu ne ko ɗaya ne kishiyarta, ko kuma ita ɗaya ne da mijinta, in dai har tana da miji, to gaskiyan al'amari shine ciwon nan ba zai samu warkewa ba in dai har ita kaɗai ne za ta yi treatment. Shi yasa ma ciwon ya kama hanya yake da yawa sosai, all round zamu ga yana da yawa. Kuma ya kamata mu sani cewa idan muka tashi, so tarin yawa kuskuren da muke shine in aka tashi kamar za a aurar da ma'aurata hakan nan, in za a aurar da ma'aurata sai a riƙa barin mace tana fita waje. Lokacin ta fita waje, ƙwayoyin halittar mace suna definitely suna buƙatan hutu. Ya kamata in za a aurar da mace a batta kenan ta samu sukuni kaman for like wata ɗaya kenan. To a wannan wata ɗayan kenan da ya kamata ta yi ɗin lokacin kafin nan an gama karantar da ita wayannan abubuwan da na faɗa kenan ya kamata ta sani. Pad ɗinta lokacin da za ta je bayan gida in tana haila, pad ɗinta daga jini ya zuba akai, a koya mata cire su immediately, because wata za ta bar wannan pad ɗin har jinin da ya zuba akan pad ɗin har sai ya zama wannan green ɗin. Wannan green ɗin yana nuna alamar ya zama cuta ne wanda zai sake koma mata ciki. Kuma ya kamata duk pad ɗin yar mace a riƙa sa zaitun akan wannan pad ɗin. Sa'annan idan ta yi wanka, ta nemo auduga da wannan zaitun ɗin, man zaitun nake nufi, ta sa a ciki tana cleansing ɗin gefe gefe. Ta ki samu wata mata parasol ne amma hammatanta baki kirin, ki samu gabanta matsinta baki kirin kaɗan, tana ɗaga kafa ki ji yana wani tsami, yana wani waye waye. To gaskiyan al'amari zaitun da man riɗi ana amfani da shi. At the same time ana iya amfani da su tumatur ma wannan baƙaƙen hamatan da gefen matsin mace na kafa. Ana amfani da tumatur, ana amfani da cucumber, ana amfani da kaltufa, wata shine apple cider vinegar, ana kuma amfani da lemun tsami, amma lemun tsami ma ba a son directly because kowace mace da irin skin ɗinta.
Zai iya zame mata matsala. So za a iya matse lemun tsamin, sai a sa mishi ruwa, sai a yi cleansing da shi. Sa'annan zuma ɗin da muke gani ma ana iya cleansing da shi, zaitun ana iya cleansing da shi wayannan baƙaƙen wurin. To duk lokacin da kika ga hammatanki ko kika ga gefen matsinki ya dafe, gaskiya wani ƙwayoyin halittanki ne suke samun matsala a jiki. To lokacin da kika samu wannan, ya kamata idan mace ta gama haila, lokacin da take gama haila, ko kuma kamar mu ce kamar ko so ɗaya a sati ko so biyu a sati haka, za ta iya samun wannan kirfat ɗin da muke magana, na yi magana shi kamar da nace yana sa kamshin bakin nan. Garin kirfat ɗin, cokali, rabin cokali, a sa shi a cikin ruwan ɗumi, ba ruwan zafi ba. In aka sa kirfat a cikin ruwan zafi sosai, shi kuma da zuma yana rage kiba ne. To idan kika sa shi a cikin ruwan ɗumi, kika sa mishi zuma to your taste, shi kuma abin da yake shine yana wanke maran ya mace sosai. Zaki ga idan har kina irin wannan treatment din, kina sa su zaitun din, zaki ga da ikon Allah infection yayi baya da ke. Bayan nan, bayan gidanmu kuma ya kamata kuma inner wears din mu mata, idan kina da infection, so tarin yawa muka je asibiti sai kiga a ce a ki kona pants ɗinki, ko kuma a an ba kona pants ɗinki ba, a ce a sa Dettol, a sa waye waye. To ya kamata mu sani cewa sometimes haɗin Dettol ɗin yana kuma komawa mace, yazo kina sa pant ɗin kuma yana zamewa mace matsala. To ga treatment ɗin da ya kamata mu sani. So tarin yawa da lokacin da sai mu ga iyayenmu suna amfani da toka idan bayan gida kamar na shadda ne, ana zuba toka a ciki, komin cikansa sai mu ga yayi ƙasa. To toka gaskiyan al'amari wasa muke da shi, ba ƙaramin amfani ne da shi ba. Idan kika wanke toilet da toka, yana kashe ƙwayoyin cutan nan da yake kama ya mace na 72 hours, awa 72, wata equivalent to 3 days kenan, yana iya kashe shi. To wannan ciwon kuma sau tarin yawa, yawanci komin tsaftan ki zaki baki, dole idan bakuwa ta zo mai wannan ciwo za ta shiga miki bayan gida ta miki fitsari da shi, wallahi dole yara a kama shi. Kuma ciwo ne wanda har idan kina da shi a matsayin ki na uwa, jaririya, idan kin haifi jaririya, zaki samu wannan jaririyan ita ma da wannan ciwon a jikinta. Zaki samu wata tun da aka haife ta har ta koma ga Rabbul Alamin wannan ciwon a jikinta, kuma ba a sani ba, ba a gyara mata ba. Now me ya kamata ki a wannan lokacin? Abin da ya kamata ki yi a wannan lokacin.